Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukuma.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin haɗuwa da ku a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda Allah maɗaukakin sarki ya wa albarka da saukar da Alƙur'ani domin ya zama shiriya a gare mu al'umman musulmi da kuma duniya baki ɗaya. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wannan wata mai albarka wata ne da Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci al'ummar musulmi da samunsa a matsayin ɗaya daga cikin watanni mafiya girma ga al'ummar musulmi. Wata ne wanda bayin Allah suke neman kusanci zuwa ga Ubangiji maɗaukakin sarki, irin kusancin da ba sa da wani wata da dukkan al'umma ta duniya da suke bauta wa Allah da shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai shi, babu wani wata da suke shagaltuwa da ibada zuwa ga Allah kamar wannan wata. Da wanda yake da kusanci ga Allah a sauran watanni da wanda ma baya da shi, duk zaka ga sun shagaltu wajen bautar Allah da neman kusanci zuwa ga Allah a wannan wata. Wata ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah wadaran duk wanda ya zo ya shuɗe kuma mutum bai nemi abin da Allah zai masa rahama a ciki ba. Hakika rahamar Allah da falalarsa tana da yalwa a cikin wannan wata, duk da cewa tana da yalwa a sauran watanni, amma ta fi yawa da faɗi da kuma haɗiye mutane masu yawa kamar a cikinta sama da kowane wata. Hakika wannan wata shine watan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani. Wannan wata shine watan da a cikinsa Allah maɗaukakin sarki ya albarkace shi da daren da ya fi dukkan dareku, kai ya ma fi daraja da falala ta ibada a cikin wata 1000 wanda babu daren Lailatul Qadari a ciki. Wannan dare na Lailatul Qadar shine wanda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi falalar kasancewarsa a cikin watan Ramadan a cikin Alƙur'ani. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Dare ne guda ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsai da shi, shi kaɗai ya zame masa samun sanadiyar samun tukuicin aljanna. Hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Abu Huraira ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya samu damar tsaida dare Lailatul Qadri a cikin imani da kuma sa ran tsammanin samun lada a wurin Allah, an gafarta masa dukkan abin da ya gabata na laifuffukansa. Shi kuma watan Ramadanan, duk wanda ya samu damar azumtansa, hakika Allah maɗaukakin sarki zai gafarta masa dukkan abin da ya aikata a cikin laifuffukansa. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Waɗannan falalolu ne waɗanda idan ba a cikin wannan wata ba, ba a samun su. Sannan abu na ƙarshe shine shi kansa azumin, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce faman shahida minkum shahara falyasum, duk wanda ya samu damar halartar wannan wata to ya azumce shi. Waɗannan farillai guda uku kar mu yi wasa da su. Sannan mu haɗa kuma da sunnoni da nafiloli, kamar na yawan sallah a cikin dare, kamar na yawan ba da sadaka, kamar na yawan nasihohi, kamar na yawan halartar wuraren karatu da tafsirin Alkur'ani, kamar kuma na yawan addu'o'i da neman bukatu a wurin Allah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan bawa ya roƙi Allah a koyaushe, Allah yana da kusanci da zai karɓa masa. Ballantana kuma a cikin watan Ramadan, wata ne na addu'a kuma wata ne na karɓar addu'a. Mu ci gajiyar watan Ramadan da dukkan waɗannan falaloli. Allah Ubangiji ya karɓa mana tare da ku. Allah ya albarkace mu da albarkar watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta ɓullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.